Jama'a, wani ɗan abu ne yake faruwa, kar ku ce ban gaya muku ba ko kuma ba ku ji labari ba ko wani abu, ku ce mun ban kyauta ba. Amma kafin nan zan fara yi wa mai girma gwamnan Kano gaisuwa ta musamman. Allah Ubangiji ya kare ka, mugun ji mugun gani, Allah Ubangiji ya kare ka, Allah ya shiga cikin lamarinka, duk wata fitina da za ta taho gare ka Allah Ubangiji ya tankaɗan maka da ita. Sa Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Excellency, insha Allah sai ka yi president, Allah Ubangiji ya kare ka. Abin da yasa nake wannan abin a wannan lokacin kuwa, ni ya faranta min zuciyata fiye da inda mutane ba sa tunani ko wani abu. Kuma ni na san ba ni kaɗai ya faranta a zuciya ba, dukkan al'ummar da take Kano a kaso 100 ya faranta wa kaso 95 rai a wannan lokacin, saboda ya yi musu abin da zuciyarsu take buƙata take so. A kwanakin baya na yi wani bidiyo na ce duk wanda ya sake ya yi waƙa ya zagan min zaɓi na Kwankwasa kenan, ya zaɓi ya zagi abin da nake ƙauna a zuciyata, ko kuma ya zagan min wani babba da yake a cikin garin Kano ko wani abu, wallahi sai dai a kashe ni, sai na yi magana a kansa kuma sai na ɗau fansa. Sai gashi Allah ba a zalimin bawansa ba ne ba, ba a je ko ina ba. Da aka yi waƙa aka zagi Kwankwasa, shi kuma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kama kaza kuku ya hana kowa sukuni. To akan wannan abin ka sani cewa mutane Kanawa suna farin ciki da wannan abin da kai musu, kuma wallahi ana nan ana saka a cikin addu'a, domin abin da ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, sai yanzu Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen sa. To don haka mai girma gwamnan Kano, muna godiya da irin wannan abu da kai mana da komai da komai. Abin da na ce kuma zan gaya muku a nan shine tafiya ce ta same ni nan birnin Riyadh. Maimuna Mai Zol ce ta samo min aiki a can wannan ƙasar Riyadh, garin su. Zan dinga wanke-wanke, zan dinga shara, ina goge-goge gidan Allah Larabawa. Yanzu gobe misalin ƙarfe 6 na safiyar goben Allah yadda jirgin mu zai tashi. Abin da yasa na ce zan gaya muku, ni ina da fargaba idan na shiga cikin jirgi ma na sakan ɗaya gaba na faɗuwa yake. Yau ina ga a ce na yi tafiyar wajen awa 20 a cikin jirgi, me bi fargaba da wannan duk ta sa ma in mutu in sauka daga cikin jirgin. Shi yasa nake muku ban kwana, dan Allah dan Annabi a shafi juna. Abin da yasa wai aka ce lalle lalle sai na tafi wannan Saudiya Riyadh din, aka haɗa komai da komai, wai dan na kamo wannan kwartan na unguwanmu nan, mai masallaci ne na haɗa setup din aka kama shi, shine aka ce za a fitar da ni daga unguwa ko wani abu. It means kenan na zama annoba a cikin unguwa. Abin nan fa da na duk wanda ya duba zai ga cewa taimako ne wa addini, tun da fasiki aka ritsa aka kama shi, amma dai ba komai. Allah ya sa haka ce tafi alkhairi a gare ni. Ina muku ban kwana, zan yi missing ɗinku da sauransu, su Idris mai wuciriya, su Mishakwar, su Aisha na damu, su wane ne wane ne, da kowa da kowa, duk zan yi missing ɗinku. Allah Ubangiji ya kare min gari na Kano, Allah kuma Ubangiji ya ɗaukaka shi. Allah ya sa kafin na dawo Kano insha Allah ya yi municipal ya zama Abuja ya ci firi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara danƙon mulki, Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Na bar ku lafiya, Allah ya kare ku Kanawa da sauran 'yan Najeriya, Allah ya kawo mana ɗauki. Bisalam.